Sallama. Ita ce take abin nan, take tafiya, wannan kuma tana zaune, in ta zo wucewa ita ta zaunen ce ta yi mata sallama. Duk babu wannan. Ai da tsarin yake, idan ya zanto wannan shine a zaune, wannan shine a tsaye, na tsaye wa na zaune, wannan shine a tafe, wannan shine a tsaye, na tafe wa na wannan su ne da yawa, wannan su ne kaɗan, da yawa kaɗan su yi wa da yawa sallama. Wannan shine ƙa'idar.
To sai shi kuma mai tambayar yake cewa, malam, shin wannan aya ta at-tayyibatu lit-tayyibina tana nufin mutumin da ya auri wata wadda ba ta ƙwarai ba, to shi ma ba na ƙwarai ba ne?
Ba haka yake nufi ba. Ana nufin wannan lamun ɗin ta istiqaq ne. الطيبات للطيبين والطيبون الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Abinda lamun ɗin take nufi ita ce Laraba suke kira lamul istihqaq, wato al-khabithat, matan da suke miyagun mata ko maganganu, tunda akwai fassarar al-khabithat ay al-aqwalul khabithat, maganganu wanda suke miyagu, lil khabithina, sun wato waɗanda suka cancance su, wanda suka cancance su ne miyagu maza, ko kuma al-khabithuna lil khabithat, miyagun maza ko miyagun maganganu sun fi cancanta ne ga miyagun mata. Sauraka wannan shine ma'anar cancanta ake nufi. In ana neman, in wannan wato mace ce da take ta ƙwarai, to kamata yayi a ce wanda za a sama mata miji ya zanto na ƙwarai ne. Haka nan idan mace ta zanto wato ba ta ƙwarai ba ce, to ka haɗa ta da miji na ƙwarai, ko kuma miji ba na ƙwarai ba ne ka haɗa shi da wacce ke ta ƙwarai ya cutar da ita. Wannan shine abin da ake nufi. Ba ana nufin cewa idan mutum ya auri wata kuma daga baya ta zama ba ta ƙwarai ba shikenan shi ma ya zama ba na ƙwarai ba. A'a, ana nufin cancanta. Ayoyi sun sauka a cikin ayoyin da suke wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda aka jingina mata lalata. Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur ya wanke ta tatas, cewa wannan kuma yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin kirki ne. Kowa ya san cewa tayyib ne, mutumin kirki ne. Don haka bai dace ba ce Allah ya haɗa shi da matar da take ba ta kirki ba, har ya zanto mace ce mai irin wannan halin. Wannan don a nuna maka cewa Nana Aisha zaɓi ne da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi. Kuma ga wanda ya karanta tarihin aurenta san cewa Allah subhanahu wataala shi ya umarce shi da ya aure ta. Aka zo masa da hotonta a jikin wani kyalle, mala'ika Jibril nuna masa ita, to Allah ya umarce ka ka aure ta. Saboda haka Allah ba zai zaɓa masa matar da take ta banza ba. Don haka tunda har Allah ya zaɓa masa ita, to wannan yana nuna cewa ta kirki ce, bai kamata har a jefe ta da abin da aka jefe ta da shi ba. Ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗannan dukan su wankakku ne daga abin da ake faɗa ko suke faɗa suna jingina musu. Na'am.
Tumar Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyinku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malami namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ko da yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا أطيعوا.